ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna masu matuƙar godiya wa Allah madaukakin sarki, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi mai albarka na karatu Riyadus Salihin a wannan masallaci mai albarka da yake wannan anguwa ta Cité Député San Meter a nan babban birnin Yamai. Yau muna 16 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace kuma 5 ga watan 6, 2023. Allah maɗaukin sarki ka sanya albarka cikin wannan majalisi namu, kuma ka ba mu iko da abin da muke faɗa cikin wannan karatu da aikata waɗannan kalamai da waɗannan hadisan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, shi zamanto faɗa da kuma aikatawa. Sati da ya gabata mun tike ne ƙarƙashin babin da ke magana akan fil iqtisadi fil ibada, babi da ke magana akan tsakaitawa dangane da abin da ya shahi ibada, ibada wadda ta shahi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine majalisinmu na 70 daidai daga cikin jeren gen darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, wanda yau insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin babul muhafazati alal a'mal, babi da ke magana akan muhafaza, shine kiyayewa dangane da abin da ya shahi ayyuka. Idan muka lura, wannan babin da za mu shiga sa kusan ko yana da alaka da babin da muka kare. Wancan babin yana magana ne akan tsakaitawa, al-iqtisad, mutum ya tsakaita dangane da abin da ya shahi ibada, kashi wuce gona da iri, kai ya wuce iyaka, yayi ne ya tsakaita ibadarsa. To kuma da malam ya ƙara wancan babi, sai ya biyo bayan shi da babin da ke magana akan muhafaza, kiyayewa dangane da abin da ya shahi al'amal, abin da ya shahi ayyuka na da'a ga Allah madaukakin sarki, saboda kada wancan babin ya sama mutum kasala da raganci. Dan an ce a tsakaita, kan mutum ya ɗauko ibadar da ta wuce iyaka, ta wuce gona da iri, ibadar da ba zai iya yin ta ba. To kada ta sanya ma mutum kuma raganci da kasalancewa da wasu abubuwan da za su sa mutum ya koma a rago, ko mutum ya ƙi ɗebo ibada da wasu ayyuka waɗanda za su kai shi zuwa gafarar Allah madaukakin sarki. Kuma a fahimci da kyawu cewa wancan babi da muka karanta wanda ke magana akan tsakaitawa abin da ya shahi ibada, yana magana ne ibada wadda ta shahi na filfili, ba ibada ta wajibi ba. Sallah ba za a ce ka tsakaita ba, sallah ta farilla. Azumi ba za a ce ka tsakaita ba, haka aikin haji, haka duk wani abu da Allah madaukin sarki ya shar'anta ba za a ce ka yi shi tsaka-tsaki ba, ka wuce gona da iri. Ana nufi ne akan na filfili, kan mutum ya ɗebo abin da ba zai iya ba. To kuma wannan babi sai ya zo babi na 15 cikin wannan littafi mai albarka, sai malam ya kawo mana babi akan almuhafaza alal a'mal, kiyayewa Kiyaye su ayyukan, a yi a kiyaye su. Idan ka ɗauko aiki kana yi, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye waɗannan ayyuka. Ana so mutum ibada idan yana yin ta, aiki idan yana yin shi na alkhairi, ana so mutum ya kiyaye wannan aikin alkhairi, kada wata rana ya je ya daina. Kada shi ne kada wata rana ya je ya daina waɗannan ayyuka na alkhairi da yake yi. Ba a so mutum ya fara wata ibada ko ragwanci ko yau da gobe mutum yana alkhairi, yana wasu wani ayyuka na da'a, a waye gari mutum ya daina. Wannan ba siffa ba ce daga cikin siffofi abin yabo, siffofi daga cikin siffofi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba a cikin littafinsa. Yau kana sallah sahu na gaba, ko da yaushe ana ganin ka sahu na gaba, yanzu yau da gobe, yau da gobe sai a ganka ka koma sahu na biyu. Yau da gobe, yau da gobe sai a ganka ka koma sahu na uku. Wannan shari'a bata so haka ba. Kana aikin alkhairi na nafilfili, sallah ce, azumi ne, kana yi yau da gobe, yau da gobe sai ka kasa. To shi yasa malam ya koro muna wannan babi, al-muhafaza, kiyayewa. Ku kiyaye ayyukanku, al'amal, ku kiyaye ayyuka idan kuna yi. Idan kana nafilfili na nafila, kana salloli na nafila, to ka kiyaye su har tsawon rayuwarka. Duk abin da kake yi na alkhairi, kai ƙoƙari ka kiyaye shi. Ba alkhairi ba ne ba mutum ya soma wasu ayyuka na da'a ga Allah madaukakin sarki mutum ya daina. Ɗalibi ne kai, kana zuwa makaranta, yau da gobe ana ganin ka nan da nan, da an ce karatu za a ganka sahun gaba, da an ce wani aiki na alkhairi za a ganin ka sahun gaba. Yau da gobe, yau da gobe sai ka daina. Kana zuwa wa'azi, wurin ayyuka alkhairi, yau da gobe, yau da gobe sai a daina ganin ka. Kaga wannan ba alkhairi ba ne ba. To shi yasa malam sai ya kawo mana wannan babi dan kada wancan babin ya samu na ragwanci. Ana so duk alkhairin da mutum ke yi ya kiyaye. Shi yasa malam ya kawo muna babul muhafazati alal a'mal, babi da yake magana kan kiyayewa, ka kiyaye ayyukanka na alkhairi. Duk abin da kake yi na alkhairi ka iyakance shi, ka iyakance shi, ka ƙayyade shi, bi ma'ana ka tabbatu akan wannan alkhairin da kake yi har ƙarshen rayuwarka. Shine ma'anar al-muhafaza alal a'mali, kiyayewa kan ayyuka na alkhairi. Ayyukan da kake yi na alkhairi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. Qala Allah ta'ala, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب في المحافظة على الأعمال. قال الله تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم. وقال تعالى: وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبنا عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها. وقال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وقال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Jayyid. Malayin yayi babi cewa babul muhafazati ala al-a'mal, babi da ke magana kan kiyayewa abin da ya shafi ayyuka. Muka ce waɗannan al'amal su ne ayyuka na alkhairi na da'a da mutum ke yi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya yi ƙoƙari ya kiyaye su. Qala Allah ta'ala, malam sai shiro muna ayoyi. Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Hadid, Allah yake cewa: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Shin yanzu lokaci bai yi ba zuwa ga masu imani an takhsha'a qulubuhum, da cewa zukatansu su tsorata, zukatansu su risina, su girgiza, li dhikrillah, dangane da abin da ya shahi ambaton Allah, wa ma nazala min alhaq, da abin da muka sabkar na gaskiya, shine Alqur'ani. Shin lokaci bai yi ba Ga masu imani Alkur'ani shi razana zukatansu, Alkur'ani shi tsoratar da su? Lokaci bai yi ba da zai zamantowa ana karanta Alkur'ani wasu ba sa damuwa, ana karanta Alkur'ani kamar ana karanta wani baiti na waƙa, mutane ba sa damuwa, zukatansu ba sa tsorata. Shine Allah madaukin sarki yake cewa, shin lokaci bai yi ba ga masu imani an takhsha qulubuhum, zukatansu su tsorata, li dhikrillah, dangane da abin da ya shahi ambaton Allah, wa ma nazala min alhaq, da abin da muka sabkar wanda yake shi na gaskiya. Allah ce wala yakunu, wala takunu kallazina utul kitab, wala yakunu ne ko? Na'am, wala yakunu kallazina utul kitab, kada su zamanto, ku zamanto kamar waɗanda aka baiwa littafi, min qablu, tun gabaninku, fatala alaihimul amad, sai zamani yayi tsawo a wurinsu, zamani yayi musu tsawo, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, mafi yawansu sun kasance fasikai ne. Dalilin da ya sa malam shiru muna wannan aya, yana so ya nuna ma masu imani cewa kada su kasance, kada su zamanto kamar waɗanda aka bai wa littafi gabaninmu. Su ne wa? Ahlul kitab. Menene suka yi? Da sun kasance suna da'a ga Allah, sun kasance suna biyayya ga Allah, sun kasance suna ayyukan alkhairi. Fatala alaihim al'amad, yanzu sai zamani yayi tsawo gare su, yanzu wannan aikin alkhairin da suke sai suka daina. Mahallin shahid kenan, abin da ya shahi babin da muke karatu kansa. Abin da ake so, kada ka zamanto kana wani aiki na alkhairi, wata ibada, wasu ayyuka na alkhairi abun yabo zuwa ga Allah madaukakin sarki, yau da gobe, yau da gobe ta sa ka daina. To shine Allah ya zargi kuma yake ma masu imani kashedi da cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, shin lokaci da yi ba ga ku masu imani zukatanku su tsorata, zukatanku su girgiza, li dhikrillah, dangane da ambaton Allah, wa ma nazala min alhaq, da kuma abin da aka sabkar na gaskiya shine Alqur'ani. Lokaci bai yi ba zuwa gare ka idan ana karanta Alqur'ani ka ji zuciyarka ta tsorata, ka ji zuciyarka ta razana, ka ji zuciyarka tana tafasa saboda imani. Lokaci bai yi ba da zai zamantowa haka. Sai Allah ce to kada ku zamanto, kada ku zamanto, wala yakunu kallazina utul kitaba, kada ku kasance kamar waɗanda aka baiwa littafi, su ne ahlul kitab, min qablu, tun gabaninku, kafin ku ku zo. Fatala alaihimul amad, shine mahallu shahid. Yanzu zamani sai musu tsawo. Abin zargi muka ce shine da sun kasance suna ayyukan alkhairi, yanzu da zamani ya musu tsawo, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Aikin nan da suke yi na alkhairi, biyayyan nan da suke yi, ayyukan da suke yi na alkhairi, sakamakon tsawon zamani an daɗe ana yi, faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, suka daina wannan aikin na alkhairi da suke yi. Kashi mahallu shahidi kenan. Ba a so musulmi yana aikin alkhairi yau da gobe, yau da gobe ta sa ya daina. Wani ma dan wauta zaka ji yana ba da labari, yana faɗa cikin al'umma, idan ana bayani dangane da wasu ayyuka na alkhairi sai ce da mu muna zuwa makaranta, da musuluncin nan gaba-gaba muke, da idan ana aikin alkhairi tare da mu ake yi ko muke yin sa, da wurin wa'azi ba a barin mu, da sallah ni ke kiran sallah, da ina karantarwa, to kuma yanzu ha. Kaga wannan mutum ya zamanto abin mai abin zargi, abin kushewa, abin Allah ya waddai, abin tir ga wanda ya kasance yana da wannan siffa. Ai shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar. Annabi sai ce fayadkhuluha wa iyadu billah. Wai ana samu daga cikin al'umma wanda zai kasance yana ayyuka ayyuka irin na yan aljanna, da yana kiran sallah, da limami ne, da wa'azi shi ke yi, da yana zuwa makaranta, da dukkanin wasu ayyukan alkhairi tare da shi ake yi.
Sai ya kasance 'yan kwanaki ya rage, shekara, watanni, sati, kwana 2, shekara 2, shekara 3, sai ya daina ayyukan nan da yake yi abun yabo, abun soyuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shine fatala alaihimul amad, kuma shine fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin nan da aka rubuta cewa shi dan wuta ne ya rinjaye shi, sai ya koma yana ayyuka irin na ɓanna na cewa gobe zan tuba, zan daina daga baya, sai mutuwa ta zo mishi ba tare da ya shirya ba, Allah sai ya shigar da shi wuta. To Allah nan ya nuna mana su ahlul kitab waɗanda suka kasance kafin mu da suna ayyukan alkhairi, amma fatala alaihimul amad, lokaci sai yayi tsawo, yau da gobe sai ta sa suka daina. Faqasat qulubuhum, wannan dainawa da suka yi sai zukatan suka bushe. Kaga aikin alkhairi ana so mutum ya dawwama, shi yasa ma ce al-muhafazati alal a'mal, kiyaye aikin alkhairi. Duk abin da kake yi na alkhairi, ka yi ƙoƙari ka yi ta roƙon Allah ka tabbatu har rayuwarka ta ƙare a kansa. Kada ka ce bari ka huta. Ai akwai Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Baqara yana ce muna wa anfiqu fi sabilillahi, sai ce ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sakamakon masu ciyarwa dan ɗaukaka karmar Allah wajen taimaka ma al'umma, Allah yake cewa ku ciyar dan ɗaukaka karmar Allah, kada ku sanya, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Wannan aya kamar hadisi da ya zo daga Abu Ayyub al-Ansar radiyallahu anhu, yake cewa hazil aya, wannan aya nazalat fina, an sabkar da wannan aya ne a cikin mu saboda mu. An ta wurin yaƙi, yaƙi tsakanin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Rumawa bayan wafatin manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayin da aka zo, Rumawa ana jin tsoronsu saboda suna da tawaga ta manya-manyan mayaka, kuma suna da makamai, suna da kayan yaƙi. Da aka je wurin wannan yaƙi, da aka zo aka tsaya, ga tawaga ta Rumawa, ga tawaga ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka samu ɗaya daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin tawaga ta musulmai, yayi yunƙuri, ya zabura shi ɗai ya afka cikin wannan tawaga ta Rumawa, ya sukanya dokinsa, ya zabura ya shiga cikinsu. Sauran tabi'ai da sahabbai waɗanda suke tare da waɗannan tawaga ta musulmai, ɗaya daga cikinsu sai yake faɗa, yake cewa alqa biyadihi ila tahluka, wai ya jefa kansa cikin halaka. Ga Allah madaukin sarki yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku sanya kawunanku, kada ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Abu Ayyub al-Ansari yana ji sai ke cewa kash, yake cewa ku bar sanya ayoyi inda ba mahallinsu ba. Yake cewa wannan aya an sabkar da ita ne dangane da mu mutanen Ansar, mutanen Madina. Daga cikin sabubban sabkar wannan aya, yake cewa lokacin da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam muhajirun suka baro Makka suka zo Madina, yake cewa mu mutanen Madina mun kashe dukiya, mun taimaki Ansar, mun taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun kashe kuɗi bila adadin domin taimaka ma waɗannan baƙi namu da suka yi hijira suka zo cikin garinmu na Madina. Muna ta taimakawa, duk in za a wurin yaƙi za mu sa dukiyarmu, tunda su mutanen Makka sun zo ba komai ga hannayensu, ba su da gidaje, sun zo da iyali, sun zo da mata, sun zo da bukatoci, amma mutanen Madina suka ba su masauki, suka ba su wurin zama, suka ba su abincin da za su ci. Kuma bancin haka, duk lokacin da za a ci wurin yaƙi, galibi mutanen Madina ke ka taimako. Yanzu mutanen Madina sai suka kira wani ƙwarya-ƙwaryar reunion, suka kira wani ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa na cewa ya kamata kuɗaɗenmu sun yi rauni, dukiyanmu ta tahi wajen taimaka ma addini, ya kamata cikin waɗannan 'yan kwanaki, cikin waɗannan 'yan watanni, mu matse tattalin arzikinmu, mu matse taimaka wannan da muke yi saboda dukiyarmu ta haɓaka. Wasu mutanen Ansar suka yi wannan tattaunawa na cewa dukiyar da suka kashe ya kamata 'yan kwanakin nan su rage saboda dukiyarsu ta ƙara haɓaka, su bar taimakawa, su bar taimaka ma addini. Suna cikin wannan tattaunawa sai Allah madaukin sarki ya sabkar da wannan aya: wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar Dan ɗaukaka karmar Allah, kada ku sanya hannayenku, ku shehu hannayenku cikin halaka. Menene halakar? Kar ku ce da kun yi, da kun yi, ku kuka yi kaza, ku kuka yi kaza, to ya kamata yanzu ku dan huta, abin da kuke yi na alkhairi ku daina. Kaga sai Allah ya nuna cewa barin aikin alkhairi da mutum ke yi yau da gobe, yau da gobe, kana wani aikin alkhairi ka ce ka daina, ko in dukiya ce, in taimako ne kake yi ka ce ka daina har zuwa gaba, in karatu ne kake yi ka ce ka daina, in sallah ce kake yi ta nafila ka ce ka daina. Sai Allah ya kira shi da jefa hannaye cikin halaka. Ka afkar da kanka, ka jefa hannayenka cikin mi? Cikin halaka ba tare da ka sani ba. Wai abin da ma ba wajibi ba, abin da yake mustahabbi ne, ka daina yin shi, ka jefa kanka cikin halaka. To shine Allah madaukakin sarki yake nuna mana da cewa kada ku kasance kamar ahlul kitab waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, da zamani yayi tsawo ayyukan alkhairi da suke yi sai suka daina, faqasat qulubuhum, sai zukatan suka bushe. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Allah madaukakin sarki yake cewa muka karfafe su, wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, muka karfafe su, su ahlul kitab, da annabi Isa dan Maryam, wa atainahu al-injil, annabi Isa muka bashi injila, waja'alna fi qulubil ladina tabauhu, sai muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi shi, waɗanda suka bi wa? Waɗanda suka bi annabi Isa alaihi salam. Muka sanya cikin zukatansu alladhina tabauhu ra'fatan, muka sanya tausai cikin zukatansu, wa rahmatan, kuma muka sanya jin kai, suna da tausai, suna da jin kai. Allah ya ce wa rahbaniya, da kuma gudun duniya. Rahbaniya shine gudun duniya. Allah ya ce muka karfafi annabi Isa, muka karfafe su, su ahlul kitab, muka ba su, bi ma'ana annabi Isa, muka karfafe su da annabi Isa, kuma muka sanya musu, muka ba annabi Isa littafin injila. Sai su waɗannan hawariyun su ne waɗanda suka bi annabi Isa, waɗanda a cikin suratu Saffi qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, waɗanda suka ce mu ne mataimaka, mu ne waɗanda za mu taimaka ma addinin Allah, za mu taimaki annabi Isa, mu kama masa cikin da'awarsa. To shine Allah yake cewa sai muka sanya cikin zukatan waɗanda suka bi shi ra'fatan, muka sanya tausai cikin zukatansu, wa rahmatan, kuma muka sanya jin kai cikin zukatansu, wa rahbaniya, kuma muka sanya musu gudun duniya. Amma sai Allah ce shi wannan gudun duniya ibtada'uha, su suka sanya ma kansu shi, bi ma'ana ibtada'uha, su suka kago shi. Allah ce ma katabnaha alaihim, ba mu wajabta musu wannan gudun duniya ba, su suka sanya ma kansu shi. Amma sai Allah madaukin sarki yake cewa ridwanallahi, sun sanya ma kansu wannan gudun duniya ne domin neman yardar Allah. Fama ra'auha, inda matsalar take, fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, wannan gudun duniya ba su riƙe shi ba, ba su tabbatu a kansa ba haƙiƙanin tabbatuwa. Wannan aya abin da take nuna mana, Allah madaukakin sarki ya ƙarfafi su ahlul kitab, ya ƙarfafe su da annabi Isa. Shi kuma annabi Isa sai aka bashi injila. Sai Allah ya sanya cikin zukatan waɗannan da suka bi annabi Isa, Allah ya sanya ra'afatan, shine tausai, wa rahmatan, kuma sai Allah ya sanya musu jin kai cikin zukatansu. To amma wannan rahabaniya, abinda ake ce ma rahabaniya shine gudun duniya. Mutum ya guji duniya. Menene gujin duniya? Duk wani abu kyale-kyale da wani jin daɗin duniya sai mutum ya nisance shi. Abinda ake ce ma zuhudu kenan. To shi wannan su mutanen annabi Isan nan su suka sanya ma kansu wannan gudun duniya. Shi ne Allah ya ce ibtada'uha, wannan gudun duniya su suka sanya ma kansu shi. Amma abin da Allah ya sanya musu ra'afatan wa rahmatan, Allah ya sanya musu tausai da rahama cikin zukatansu. Amma su kuma sai suka karfafi junansu da ni da rahmat da rahabaniya, shine gudun duniya. Suka ce bancin wannan za su ƙara ma kansu gudun duniya.
Shine Allah ya ce ibtada'uha, su suka kago shi. Allah ce ma katabnaha, ba mu wajabta musu haka ba, ba mu mi ba, ba mu wajabta musu haka ba. Da suka sanya ma kansu gudun duniya, Allah madaukakin sarki sai ke cewa ma ra'auha fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Wannan gudun duniyar da suka sanya ma kansu ba su riƙe shi ba, ba su tabbatu akan shi ba hakikanin riƙewa. Daga baya sai suka daina. To ka ji mahallin shahidi, ka ji abin zargi. Sun sanya ma kansu gudun duniya, abin da Allah bai wajabta musu ba, su suka ɗora ma kansu shi, amma ba su tabbatu akan su ba, sai suka daina shi daga baya. To a nan ne malamai suke cewa wannan gudun duniya da suka sanya ma kansu ba Allah ya wajabta musu shi ba. Shi yasa Allah ce ma katabnaha, ba mu wajabta musu shi ba. Da Allah ne ya wajabta musu shi suka daina, to da Allah sai ya azabtar da su. Amma su suka dora ma kansu wannan gudun duniya, kuma daga baya sai suka daina. Shine suna barin wani abu da yake farilla, bi ma'ana abin da yake jin daɗi ne, mustahabbi ne na duniya, sai su ɗora ma kansu cewa su wannan abu ba za su yi shi ba. Kenan abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya zarge su, wannan abin da suka sanya ma kansu na gudun duniya da ba Allah ya wajabta musu ba, mustahabbi ne, amma sai suka sanya ma kansu shi sai sun yi shi. To kuma ta wannan abin ba su tabbatu akan shi ba, sai suka daina shi daga baya. Wannan aya za ka samu a cikin akwai daga cikin malamai waɗanda suke 'yan bid'a suke hokewa da ita na cewa aya ce da ya dace mutum ya ƙago wata ibada, ko mutum ya ƙago wani zikiri, ko mutum ya ƙago wani abu ya sanya cikin addini, ko da Allah bai wajabta shi ba, in dai ya dawwama akan shi har ya mutu ya halatta. Suke cewa ai ga Allah madaukakin sarki ya ce ma ahlul kitab an karfafe su da Annabi Isa, an sanya tausai da jin kai da rahama cikin zukatansu, sai suka kago mi? Sai suka kago zuhudu. Allah ce ibtada'uha, sai suka kago wannan zuhudu, suka kago wannan rahabaniya, wannan gudun duniya. Allah ce ma katabnaha, ba mu ce su yi ba. Abin zargi sai suke cewa ai Allah ya ce fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Dalilin da Allah ya sa ya zarge su shine ba su tabbatu akan wannan abin da suka kago ba hakikanin tabbatuwa. Sai suke cewa kenan ya halatta ka kago wata ibada ka sanya cikin addini, amma in ka bari ne abin zargi, in dai ka tabbata a kai to baka cikin abin zargi. Kenan da kiɗi zaka iya yin kiɗi, abin da aka zargi shine daga baya in kana kiɗi ka bari, amma in ka mutu a kansa, ka dawwama a kansa, to baka zamanto abin zargi ba, bal ma Allah lada zai baka, kuma abin yabo ne wurin Allah zuwa ga wannan kiɗan da kake yi. Duk wani nau'i na sabon Allah kana iya ka kago shi ka sa cikin musulunci ko ka sa cikin halayyarka, amma abin zargi shine ka daina, abin yabo shine ka tabbata akai haka mutu a kansa. Saboda ni? Saboda ga Allah madaukin sarki yake cewa ibtada'uha, sun kago zuhudu sun sa cikin addinin su, abin da Allah bai wajabta musu ba, amma abin da Allah ya zarge su shine daina abin da suka yi daga baya. Wannan kaga mummuna fahimta ce, mummuna fahimta ce. Ko da wannan aya tana nufi akan haka, wannan aya tana magana ne zuwa ga wa? Zuwa ga ahlul kitab, tana magana ne zuwa ga mutanen Annabi Isa, ba ta magana ne zuwa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan mummuna fahimta ce da mutumin da zai ba ayoyi shi fassara su zuwa ma'anar da ba tasu ba. To wannan aya tana nuna muna bai halatta ga mutum, bi ma'ana bai dacewa. Kaga wannan rahabaniya, mu kuma ga tsarin mu na addinin mu na musulunci, kaga zuhudu, menene zuhudu, menene rahabaniya? Bi ma'ana barin wani abu da Allah madaukakin sarki ya dora ma ya halatta ka yi, amma saboda gudun duniya sai ka daina shi, ka ki aikata shi. Misali, kana da damar ka sai riga ta jika 100 misali, sai ka ce bari ka sai riga ta jika 10 ko jika 15 ko jika 20. Kaga wannan menene? Duka ana sanya shi a cikin zuhudu. Kana da damar kai wani abu na kuɗi masu tsada, abin nan halal ne in kayi, amma saboda wasu dalilai Saboda rashin gudun duniya da yin wasu abubuwa waɗanda kas su jefa ka cikin halaka, sai ka daina wannan abu. Duka shi ake kira ni gudun duniya, shi ake kira rahabaniya. Wannan aya malam ya kawo ta ne don ta nuna mana cewa bai kamata ga mutumin da yake wasu ayyuka na alkhairi, abin zargi ne mutum yana yin wasu ayyuka na ibada ko wasu ayyuka na alkhairi, mutum ya daina daga baya. Shine Allah ya nuna mana nan su hawariyun sun kasance sun kago wani abu na nafila, bi ma'ana wani abu ne na nafila sun ka wajabta ma kansu, bi ma'ana suka dora ma kansu za su rinka yi, amma daga bayan ba su tabbatu akan wannan abu ba, daga baya sai suka daina. Shine Allah ya ce fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su riƙe wannan abun ba haƙiƙanin riko, sai suka bar shi daga baya. Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Nahl: Mun tsallake wata gaba. Wata gaba muka tsallake? Illa ibtiga ridwanillah muka tsallake ko? Allah madaukakin sarki yake cewa waqaffaina bi Isa ibn Maryam, muka karfafe su, su waɗannan hawariyun, da Annabi Isa dan Maryam. Wa atainahu al-injil, Annabi Isa muka bashi Injila. Waja'alna fi qulubil ladina tabauhu, sai muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi shi, shi Annabi Isa, ra'afatan, muka sanya tausai, wa rahmatan, da jin kai, wa rahbaniya, da kuma rahabaniya, shine muka ce gudun duniya. Ibtada'uha, wannan rahabaniya su suka kaga ma kansu shi. Ibtada'uha, su suka kaga ma kansu wannan rahabaniya kin. Allah ya ce sun yi haka ne illa ibtigha'a ridwanallah, sun yi haka ne domin neman yardar Allah. Sun yi haka domin neman yardar Allah. Misali, ka ɗora ma kanka cewa kullum sai ka tashi kayi ƙiyamar laili, saboda ne? Saboda neman yardar Allah. To kaga sai ka ɗora ma kanka wannan ibadar da cewa za ka tashi kullum cikin dare ka rinka yin ƙiyamar laili, kullum safiya zan yi kyauta ta kuɗi adadi kaza, kullum safiya zan yi aikin alkhairi kaza, kullum safiya sai na yi nafila iri kaza. Kaga wannan abun da kai ka ɗora ma kanka shi domin ni ibtigha'a ridwanillah, ka yi haka dan neman yardar Allah. To shine Allah ya nuna mana nan cewa wannan rahabaniya su suka ɗora ma kansu ita, ibtada'uha ma katabnaha alaihim, su suka ɗora ma kansu wannan rahabaniya abin da ba mu wajabta musu ba. Sun yi haka ne illa ibtigha'a ridwanallah, sun yi haka ne domin neman yardar Allah. Allah ya ce fama ra'auha, abin zargi shine fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su riƙe wannan ibadar ba da suka kaga ma kansu, ba su riƙe ta ba haƙiƙanin riƙewa, daga baya sai suka daina. Allah madaukin sarki yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Cikon wannan aya yana cikin suratul Nahl. Can farko farkon Allah madaukin sarki yake cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika, wa aufu bi ahdillahi, ku cika alƙawalin Allah madaukakin sarki, idza ahadtum, idan kun ɗauki wannan alƙawali. Wala takunu kallati, yaya ne ayar take? Allah yake cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware, wala tanqudu al-aymana, kada ku warware ayman, rantsa-rantsan da kuka yi, rantsuwar da kuka yi, ba'da tawkidiha, bayan kun karfafu akan wannan rantsuwar. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, kuma kun sanya Allah ya zamanto shine bi ma'ana kafil, shine majibinci na lamarin wannan rantsuwar da kuka yi. Sai Allah madaukin sarki yake cewa wala takunu kallati naqadat, kada ku kasance kamar wannan naqadat ghazlaha, wadda ta banye, bi ma'ana kitsanta, ta banye kitso, ta banye kitsanta, ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa, bayan da shi na kulle sai ta zo ta warware shi. Kada ku kasance kamar haka. Me ake nufi da wannan aya? Tana nuni a ce kada ka zamanto kana aikin alkhairi, daga baya kuma ka zo ka warware wannan aikin alkhairin da kake yi. Shine na Allah madaukakin sarki ba da misali da mata da take yin kitso, bayan kitson ya karfafu ta yi tsoraye, sai ta zo daga baya ta kwakwance wannan tsoron. Wannan wata hikima ce ta Alkur'ani. Shine Allah ce wala takunu, kada ku kasance, kallati naqadat ghazlaha, kamar wannan wadda take warware ghazlaha, shine tsorayenta, Wadda take banye kitson da ta yi, min ba'di quwwatin ankatha, bayan da ya karfafu wannan kitson, sai ta zo tana warware, tana warware wannan kitson da ta yi. Waɗannan ayoyi duka dai suna zargi, suna nuni akan mutumin da ke yin aikin alkhairi ko wata ibada daga baya ya daina. Ba a so haka. Ba a so mutum duk abin da kake yi daga baya ka zo ka daina. Ana son duk abin da kake yi ka zamanto ka tabbatu har illa ma sha Allah, har Allah ya karɓi ranka kana waɗannan ayyukan alkhairi. Shine mala yake cewa ammal ahadisu. Na'am. Allah madaukin sarki yake cewa, mun bar aya guda, Allah yake cewa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wannan aya tana cikin Suratul Hijr. Suratul Hijr. Allah madaukakin sarki yake cewa ka bauta ma ubangijinka hatta ya'tiyaka al-yaqin, bi ma'ana har yaqini ya zo ma, har mutuwa ta zo ta iske ka. Ana so kai ta bautar Allah, duk abin da kake yi na alkhairi kai ta yi, duk ibadar da kake yi kai ta yi, duk abin da kake yi wanda Allah ke so kai ta yin sa hatta ya'tiyaka al-maut, har mutuwa ta zo ma, har ka mutu a kansa. Kaga wanda zai cewa yana yin kaza na bari daga baya, muna yin kaza na bari daga baya. Wani bawan Allah ne ya ga masu tahiya wurin wa'azi sun tahi, an cika kaya da mota za a tahiya wajen karantar da al'umma, sai ke cewa kai, yake cewa haka mu ma mun kai abun ga, mun yi irin wannan aiki. To amma kuma yanzu sai ya bari, ya bari, yanzu baya cikin masu zuwa kwata-kwata, ba a ganin shi wurin karatun, kwata-kwata wurin wa'azin ba a ganin shi. Kaga wannan ya cuci kansa. Ƙara a ce da ba ni yanzu ina yi, shine abin yabo. Da ina makaranta, da ina yin salloli, da ina yin kaza, amma yanzu na bari. Kaga ka san abin zargi. Amma da ba ni ba karatu, da ba ni ba zuwa sallah kaza, da ni ba karantarwa, da ni ba aiki, duk wani aiki na alkhairi, in ce da ba na yi amma kuma yanzu ina yi. To kaga abin da ake so, abin yabo kenan. Kuma sai mutum ya yi ta'adda Allah madaukin sarki ya kashe shi akan wannan aiki da yake yi. Allah ka gafarta muna. Malai ke cewa wa ammal ahadis.
وأما الأحاديث فمنها حديث عائشة: وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه، وقد سبق في الباب قبله.
Na'am, ida ayoyi hadisan nan duka.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه من الليل أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل. رواه مسلم.
Na'am.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان، كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه.
نعم.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فاتته الصلاة من الليل من وجع أو غيره صلى من النهار 12 ركعة. رواه مسلم.
Na'am. Mala yake cewa wa ammal ahadis faminha hadisu Aisha radiyallahu anha. Hadisi mala yake cewa daga cikin su kuma hadisai kenan muka ga waɗanda ayoyi ne malam ya jero muna waɗanda suka shahi babin da ya jero. Saboda dama in muka duba tun cikin muqaddima, malam ya ce muna duk babin da ya kawo sai ya jeranto shi da mi da ayoyi, sannan shi kawo hadisai waɗanda suke da alaka da wannan babin da ya koro kansa. To shine yake cewa wa ammal ahadis, amma su kuma hadisai na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa minha, daga cikin su hadithu Aisha, shine hadisin Aisha matar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahabbu din, Aisha take cewa ya kasance mafi soyuwan addini ilaihi, zuwa ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ma da wa masahibuhu alai, abin da mutum ya dawwama a kansa. Wa qad sabaqa fil babi qablahu. Mala yake cewa wannan maganar, wannan hadisi ya tabbata ya zo akan babi wanda muka wuce. Idan ba ku manta ba, mun kawo wannan hadisi wanda ke magana akan kyautata da dawwama a cikin ayyuka idan mutum yana yi.
To shine malam yake cewa wa qad sabaqa fil babi qablahu, wannan hadisi ya wuce a cikin kafin wannan babi. Abinda dai wannan yake nuna mana shine wa kana ahabbu din, ya kasance mafi soyuwan addini ilaihi shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dawa masahibuhu alaihi, abinda ma'abucin wannan aiki yadda wama akai. Mafi soyuwan addini, mafi soyuwan abu da ake so zuwa ga mutum ɗan adam shine ya kasance ayyukan alkhairi da yake ya dawwama, ka dawwama akai. Ma dawama ko ma dawama sahibahu alai, abinda mutum ya dawwama akan shi. Kaga ko dawwama tana da wahala fa, dawwama tana da wahala. Kana zuwa makaranta, ka dawwama kan makarantar nan har rayuwarka ta ƙare. Kana zama sahun gaba, ka dawwama kan sahun gaban nan har rayuwarka ta ƙare. Kana karatun Qur'ani, ka dawwama kan karatun Qur'ani nan har rayuwarka ta ƙare. Kana sada zumunci, ka dawwama akan sada zumuncin nan har rayuwarka ta ƙare. Kana yin kyauta da sadaka, ka dawwama akan wannan kyautar da kake har rayuwarka ta ƙare. Mu duba hadisin Abdullahi dan Umar bin As radiyallahu anhu, yadda ya kasance karatun da muka yi na sati da ya gabata, yadda ya kasance alƙawalin da ya ɗaukan ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa zai yin azumi yau gobe ya sha, zai yin azumi yau gobe ya sha, zai yin ƙiyamar laili kowane dare. Yake cewa yana jin tsoron yau ya koma ga Allah, wannan alƙawali da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto cewa ya bar wannan alƙawali, ya bar aikata wannan ayyukan alkhairi da yake yi. Yau ko mu kaga in sahun gaba ake ganin ka, yau da gobe yau gobe sai ka daina, a fara ganin ka sahun baya. In karatu kake zuwa, kana shin ɗanɗanon karatun, kana shin daɗin karatun, yau da gobe yau da gobe sai ka ga malam baya za abokinka. A za ka yi cewa yau muna bukata a yi wa'azi kan kaza, a yi ma mutane wa'azi kan kaza, kai ba da kai ba, kai ka ware kanka. Saboda yau da gobe mutum na wasu abubuwa na alkhairi, yau da gobe yau da gobe sai ka iske ya daina. To shine Aisha ke ce muna wa kana ahabbu din, mafi soyuwan addini zuwa ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ma dawa masahibuhu alai, shine abinda ma'abucin wannan addini ya dawwama a kansa, ka dawwama akai. Duk lokacin da ka kasance kana yin nafila ko wace sallah ko kafin ko wace sallah, ka yi ƙoƙari ka ga dawwama akan wannan aiki har rayuwarka ta kare. Shine abin soyuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Abinda wannan hadisi ke nuna muna. Wa an Umar bin Khattab, hadisi ya zo daga Umar dan Khattab, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nama an hizbihi min al-layli aw an shay'in minhu qara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhr. Yake cewa man nama an hizbihi min al-layl, duk wanda yayi kwana yayi barci dangane da hizbi, izinin da yake karantawa cikin dare, sai kwana ya ɗauke shi bai karanta ba. Yana ƙiyamun laili kowane dare sai yayin izihi guda cikin sallar dare da yake yi. Nan an sanya an ce izihi ne bi ma'ana duk wani abu da mutum ke yi cikin dare. Ƙiyamun laili ce kake yi cikin dare, shafa'i da wutiri ne kake yi kowane dare, karatun Qur'ani ne kake yi kowane dare. An sa izihi ne ba ya dangantu ba daga izihi na karatun Qur'ani da mutum ke yi kadai, a'a, dukkanin wani aikin alkhairi da kake yi cikin dare. Yanzu ana nan sai kwana ya ɗauke ka baka samu ka gabatar da wannan aiki na alkhairi ba, baka karanta Qur'anin da ka saba karantawa ba, in izihi biyu ko uku kake yi cikin dare, baka yi ƙiyamun lailin da ka saba yi ba cikin dare, baka yi shafa'i da wuturi da ka saba yi cikin dare, zikiri da ka saba yi cikin dare baka yi shi ba. Shine an nama aw an shay'in minhu, ko wani abu daga shi karatun Qur'anin nan, ko wani abu da kake yi na alkhairi cikin daren nan. To sai yake cewa faqara'ahu ma baina salatil fajr wa salatil asr, ma baina salatil fajr wa salatil zuhur. To yanzu sai ka yi wannan abin da ka saba yi cikin dare tsakankanin sallar asuba zuwa sallar azhar. Ka saba yin qiyamul laili a cikin kowane dare, yanzu ana nan yau gajiya ta kama ka, ka kwanta sai kwana ɗauke ka, ko da ka tashi ana kiran sallar asuba ko an yi sallar asuba. To shine wannan qiyamul lailin da ka saba yi, yanzu sai ka yi ta tsakanin sallar asuba da sallar mi azhar, sai ka yi wannan lokaci.
Ko da rana ne sai ka tashi ka yi wannan ƙiyamun lailin. Shi ne Umar yake cewa kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli, za a bashi ladar kamar yayi qiyamul lailin nan cikin dare, kamar yayi ta. Karatun Qur'ani kake yi cikin dare kowane dare, yanzu sai kwana ya doke ka baka yi ba, yanzu in safiya ta yi kana iya karanta Qur'anin nan da ka saba yi, izinin nan da ka saba karantawa, ko biyu ko uku, daidai karatun da ka saba yi cikin dare, ko daidai adadin kiyamar lailin da ka saba yi cikin dare. Yanzu tsakanin sallar asuba zuwa sallar azhar sai ka zo ka ramka wannan abin da ka saba yi, za a baka ladar kamar ka yi shi ne cikin wannan daren da ka saba yi shi. Kaga sai ya zamanto ne kamar wani biyan bashi ne. Mene ne ma biyan bashi ne? Duk da fa ba wajibi ne ba, ba wajibi ne ba, aikin alkhairi ne, amma ka saba yin wannan aiki alkhairi, ka ɗora ma kanka yin sa, to yanzu idan ya kubuce ma ka ramka shi. Mutumin da ya saba shafa'i da wuturi, sai kwana ya ɗauke shi bai samu yin shafa'i da wutar nan ba, shina farkawa ya shi an da sallar asuba, sai shi gaugawa ya je masallaci ya sallar asubarsa. Yanzu bayan sallar asuba, ko ƙarfe 2, ko ƙarfe bi ma'ana 1, ko ƙarfe 12, ko ƙarfe 10 na rana, ko ƙarfe 9 na rana, sai ya zo ya ramka wannan sallar shafa'i da wuturi da ya saba yin sa cikin daren nan da bai yi ba. Wai wannan hadisi na nuna mana wai duk ayyukan alkhairi, wai dan a nuna ma ka dawwama kan ayyukan alkhairi, sai aka nuna ma wannan hadisi sai nuna mana cewa wai hatta ayyukan alkhairi ana rankon su in su kubuce ma, in ka saba gabatar da waɗannan ayyukan alkhairin ana rankon su. Kamar wata sallah ce ta farilla da ta kubuce ma, kaga sai ka ranka ta. To wannan aiki alkhairi, dan a nuna ma wai aiki na alkhairi ana so ka tabbatu a kansa, sai aka nuna ma cewa idan kana wani aiki alkhairi cikin dare kwana ya ɗauke ka baka yi ba, to yanzu ka ramka wannan aiki alkhairi daga baya in ka samu lokaci. A nan ne malamai suke cewa, suka yi istinbati ƙarƙashin wannan hadisi cewa mutumin da ya saba yin zikiri, ya saba duk bayan sallar asuba sai ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana karantawa so 10 ko so 100, saboda kariya da alkhairi da ladar da ke cikin waɗannan zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yawaita yin su a cikin sallar asuba, ko so 10 ko so 100. Yanzu sai uzuri ya gitto ma, ana sallame sallar asuba baka samu damar tsayawa ba ka tashi kai wannan zikirin, ka tsaya kai wannan zikirin, sai ka huta daga cikin masallaci. To yanzu wannan zikirin da ka saba yi kullum, ko da da rana ne, in ka je masaukin da kake zama, ko shagon da kake zama, ko wurin aikin da kake zama, ko wurin kasuwancin da kake, sai ka yi ta yin wannan zikiri a wannan wurin da ka saba yi, da kake da wannan wurin da kake zaune, saboda wannan zikirin da ka saba yi zai zamanto cewa wannan zikirin a madadin wannan wurin da ka zauna cikin masallaci za a baka ladar kamar cikin masallaci kake kana yin sa. Haka suke cewa zikiri na safe da ya kamata mutum ya yi, mutum ya saba cikin kowane safiya da asuba sai ya zikirin safe, yanzu sai bai samu yayi wannan zikiri ba, ko ya manta, ko wasu shagulgula suka shagaltar da shi bai yi ba, to ko da marece yayi yana kawo wannan zikirin da ya saba yi na safe, kuma sannan ya kawo zikirin marecen da ya saba yi a kansa. Karkashin wannan hadisi malamai sun fitar da hukumce-hukumce masu yawa, wai duk wani abin alkhairi da kake yi ko da yaushe, to idan ya kubuce ma kana iya karamka shi daga baya, musamman tsakanin sallar asuba zuwa sallar azhar. To shine wannan hadisi na Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne da kansa yake cewa duk mutumin da yayi kwana dangane da wani izihi da yake karantawa, nan izihi ne aka ce, sai aka ce au an shay'in minhu, ko wani abu dangane da izihin nan, ko izihi biyu kake karantawa cikin sallah, ko Qur'ani kake budewa kana karantawa, ko qiyamul laili kake yi cikin dare ko wani dare, ko nafilfili kake yi cikin kowane dare, ko shafa'i da wutiri kake yi ko cikin kowane dare, ko wani nau'in zikiri kake yi cikin kowane dare, yanzu sai kwana ɗauke ka baka yi ba. To sai ke cewa faqara'ahu ma baina salati al-fajr wa salati az-zuhri, sai ka karanta shi tsakanin sallar azhar da sallar, bi ma'ana tsakanin sallar azhar da sallar asuba. Kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli, za a rubuta ma shi kamar ka karanta shi wannan abun da ka saba yi cikin dare, kamar ka karanta shi cikin dare ne. Ladar da aka baka ta qiyamul layli, ko da da rana kai ta, sai an baka ladar kai qiyamul layli cikin dare. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar. Wa an Abdullah bin Umar bin As Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar dan As radiyallahu anhuma, ya gar Allah ta ƙara tabbata a gare shi da shi da mahaifinsa. Qala, Abdullahi dan Umar yake cewa, Abdullahi dan Amr bin As, Abdullahi dan Amr yake cewa, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabin Allah ya ce mani, ya Abdullahi, ya kai Abdullahi, la takun misla fulan, kada ka zamanto kamar wani. Kana yaqumu laila, ya kasance yana tsayuwar dare, yana qiyamul laili, fataraka qiyamul laili, yanzu daga baya sai bar qiyamul laili. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim ya fitar. Kaga wani abin zargi ne ake nuna mashi cewa yayi hattara, kada ya zamanto kamar wani. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana kowa ne ba daga cikin sahabban. Annabi ya ce mishi la takun, kada ka kasance misla fulanin, kamar wani. Kenan kaga ba abin yabo mutumin yayi ba, abin menene? Abin zargi ne. To kai ma kaka kasance kamar wani. Menene wanan yake yi? Menene abin zargi zuwa ga wanan? Kana yaqumul laila, ya kasance yana qiyamul laili. Kaga qiyamul laili ba wajibi ne ba fa, aikin alkhairi ne da zai kai ka kusanci zuwa ga Allah. Amma Annabi sai ce kaka kasance kamar wani, da ya kasance yana qiyamul laili, amma kuma sai fataraka, sai bar wannan qiyamul lailin nan. Fataraka qiyamul laili, sai bar qiyamul lailin nan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abdullahi dan Amr bin As yake mishi kashedi, kashedin ka kakka zamanto kamar wani da da yana qiyamul laili sai ya bari. Kaka kasance kamar wani da shi na karatu sai ya bari. Kaka kasance kamar wani da shi na ayyukan alkhairi na da'a ga Allah sai ya bari. Kaka kasance kamar wani da kana ganin shi sahun gaba, yau sai koma sahun baya, sai koma sahu na biyu. Da shi ne ladani, yau sai bar kiran sallah. Da malami ne da ke karantarwa, yanzu sai bar karantarwa. Kaga waɗannan ayyuka duk ba wajibi ne ba fa, amma menene? Amma barin su abun zargi ne ga mutumin ƙwarai. Da haka kaga abun Allah wadai ne, kamar yadda nake ta ba da misali, mutum ya zana wasu ayyukan alkhairi da yake yi da sai yanzu ya ce ya bari, ko bai ce ya bari ba dai shi kan gashi yanzu ya san ya bari, ya daina. Kaga wannan ba abun yabo ba ne ba. Ana so idan mutum na da'a, idan mutum na aikin alkhairi, mutum shi dawwama a kansa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yake ma Abdullahi dan Amr bin As yake cewa kada ka kasance kamar wani, shine la takun misla fulanin, kada ka zamanto kamar wani. Kana yaqumul laila, da yana yin qiyamul laili. Kun san qiyamul laili ya ku yan uwa tana da falala da lada mai girma fa, akwai alkhairi cikin qiyamul laili. Yau in tambayi kaina, ina yin qiyamul laili ko bana yi? Wani zai ce tun da Ramadan ya wuce. Yanzu aka bincika dai masu tashi qiyamul laili cikin dai bayan Allah da muke a cikin wannan majalisi, kowa ya tambayi kansa yau sharban da shi tashi qiyamul laili. Ka tashi cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare, kana qiyamul laili, kana karatun Qur'ani, kana salloli na nafilfili, kana karatun Qur'ani, kana sallah, kana ambaton Allah a waɗannan lokuta. Kowa shi tambayi kansa yau sharbansa da yin qiyamul laili. Amsar ba ta da daɗi. Tun kwana 10 na ƙarshe na Ramadan, radaran sallah wanda aka yi na ƙarshe, to qiyamul laili tana kai mutum zuwa ga soyayyar Allah. Shi yasa daga cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi ma'aikacinsa da cewa me yake so, me yake so, me yake da buƙata, yake cewa abin da yake da buƙata shine ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan aljanna, yadda yake ma Annabi hidima, yadda yake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da Annabi ma yana kusan Annabi gidan aljanna. Annabi ce ka tambayi abu mai girma, amma ka taimake ni akan kanka da tashi kana yawan kiyamul laili. Kiyamul laili akwai ƙofa ma ta gidan aljanna wadda ke a cikin wannan ƙofar masu yin kiyamul laili aka rubuta za su shiga ciki. Kiyamul laili tana sanya mutum soyuwa ga Allah, kuma kiyamul laili takan kawo mutum lafiya da gabbai, mutum ya samanto gabban shi suna da lafiya, yana samun lafiya cikin kiyamul laili. Amma ba kowa ba ne fa ke samu yayi wannan kiyamul laili, sai wanda Allah madaukin sarki yayi magam da katar.
Shi yasa Allah yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Sai Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗanda Allah ya yaba su ne waɗanda tatajafa junubuhum, suna tayar da sasannin jikinsu, anil madaji'i, daga wurin kwanciya, lokacin da kwana yake da daɗi, lokacin da bazara ta fara bugawa, gajiya ta san koma, sai ka tada ganga jikinka, kana kiyamul laili, kana ambaton Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana jin tsoron azabarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ka kasance kamar wani da ya kasance yana qiyamul laili kuma yanzu ya daina. Wani Aisha radiyallahu anha, hadisi ya zo daga Aisha dar Allah ya ƙara tabbata a gare ta, qala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance iza fatathu salatu min al-layli, idan sallah ta kubuce ma Annabi, sallar dare, sallah ta dare, min waja'in aw ghairihi, ko saboda Annabi bai da lahiya ko wani abu kwatankwacin haka ko uzuri kenan. Idan sallar dare ta kubuce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rashin jin lafiya, babu lafiya, ko saboda wani uzuri, salla min al-layli, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi wannan sallah, salla minan nahari, yanzu Annabi sai shi wannan sallah da rana. Annabi sai shi wannan sallah da rana 12 raka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi raka 12 da rana yake yin ta. Kinan in kana qiyamul laili cikin dare sai ka shi gajiya ko rashin lafiya ya kama ka, yanzu da rana in ka ji ƙarfin jiki ko ka samu dan sauƙi sauƙi, sai ka tashi ka kawo wannan qiyamul lailin da ka saba yi cikin dare. Allah zai baka ladar kamar cikin dare ne kai wannan qiyamul lailin. Kadiba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, an gafarta masa zunubansa gaba da baya, amma yakan ɗaukar bashin abin da ma ba wajibi gare sa ba. Allah ka gafarta mana. Wanda wannan shine wannan ƙarshen wannan babi. Wannan babi yana tsoratar da mu, yana ƙara kwaɗaitar da mu dukkanin ayyukan alkhairin da muke yi shi zamanto mun kiyaye su, mun tabbata, mun dawwama akan waɗannan ayyuka na alkhairi har illa ƙarshen rayuwarmu. Don haka abin da nake kira zuwa ga 'yan uwa, duk wani mai yin aiki alkhairi ya ta roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar da shi, ya dawwamar da shi, kuma kan mutum ya samu kasala, kada yau da gobe ta sa ka daina aikin alkhairin da kake yi. Mun ga a cikin suratul Hashr Allah ya nuna mana ahlul kitab da Allah madaukin sarki ya zarge su, yau da gobe ta sa suna ayyukan alkhairi sai suka daina. Duk abin da kake yi na alkhairi, kakka bari yau da gobe ta sa ka daina. Kada ka bari yau da gobe ta sa ka daina. Kuma wancan babi sai ya nuna mana kada mu ɗauki ayyukan alkhairi masu yawa waɗanda za mu kasa yi zuwa gaba. Kaga da malam ya kawo mana babi da ke magana kan mu ɗauki ayyuka na alkhairi masu yawa waɗanda za mu kasa, kan mu ɗauki abin da ya fi ƙarfin wajen ibada, abin da ke sunna ne ko mustahabbi ne. To kuma sai ya kawo mana babin da cewa waɗannan ayyukan da muke yi mu dawwama kansu har mu mutu, har rayuwar mu ta kare muna waɗannan ayyuka na alkhairi. Don haka mai karatu, ka dawwama akan karatunka har rayuwarka ta kare. Kana sallah ta nafila, ka dawwama akan waɗannan salloli na nafilfili har rayuwarka ta kare. Kana azumi na nafila, ka dawwama akan sa har rayuwarka ta kare. Aikin alkhairi kake, wasu bayan Allah kake taimaka ma, ka dawwama akan taimakon nan da kake musu har rayuwarka ta kare. Wurin karatu kake zuwa, majalisi kake zuwa, ka dawwama akan wannan majalisin da kake zuwa, wurin karatun da kake zuwa, har Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarka. Wannan shine mafi soyuwan aiki zuwa ga Allah madaukin sarki, haka zuwa ga manzansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai tayar da mutane ne kan abin da suka dawwama akai. Allah ka dawwamar da mu akan ayyukan da muke yi na alkhairi. Allah ka gafarta mana. Mun zo ƙarshen babi kuma ga lokaci yayi, insha Allah nan za mu dakata sai sati mai zuwa idan Allah madaukin sarki ya samu na da sauran numfashi. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.